Watan 12, hare-haren da muka gani wanda ya kai ga mace-mace, kusan mutum 400 da wani abu suka rasu a watan. Amma a watan shi ɗaya na shekara 2026 sai muka ga kusan mutum 500 da ɗan wani abu a kai sun rasu. To amma a watan biyu ɗin nan sai muka ga abin ya ƙaru da kusan kashi 29 a cikin 100, wato ma'ana kusan mutum 900 suka rasu a watan. Wani abu kuma wanda ke ƙara ba mu ta mana da hankali shine yadda matsalar tsaron ke ƙara bazuwa. Kafin ita ƙasar Amerika ta shigo, kusan muna iya cewa jihohin da matsalar tsaron ya fi yawa, misali jihar Zamfara, jihar Katsina, can ba a rasa ba za ki ga jihar Benue, jihar Plateau, Niger sun taso. To amma a baya-bayan nan muka ga jihar Kwara da kuma yanzu ma jihar Bauchi, muna ganin 'yan bindigan nan suna ƙara bullowa a nan wuraren.
Duk lokacin da aka ce miki ƙasashe irin su Amurka za su yi gaban gabara su shiga wasu wurare da ake tunanin wai wasu 'yan ta'adda sun zo, to za ki ga waɗannan 'yan ta'addan sukan ainihin samu wani abu da ake cewa legitimacy, wanda a da kila ma ba su da shi, na ƙoƙarin yayata ainihin aƙidunsu na cewa dama ainihin suna yaƙin ainihin gwamnatocin duniya da danniya irin ta Yahudu da kuma ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen yamma. Wannan ya kasa ma hatta wasu da suke wasu ƙasashe su ringa bambarowa suna shigowa. Kuma abin da muke gani kenan ta ɓangaren abin da ya shafi ainihin Najeriya ɗin. Saboda bayanai suna nuna cewa waɗannan 'yan ta'adda daga wasu ɓangarori na duniya suna azama kuma suna hoɓɓasa wajen ƙoƙarin taimaka masu ta fuskan bayanai na sirri da dabarun yaƙi, tare da kuma har ma taimaka masu da ainihin mayaƙan ma, saboda porous borders ɗinmu da ke akwai. Saboda haka akwai yiwuwan waɗannan foreign fighters ɗin ma suna ta bambarowa suna shigowa Najeriya ɗin, kamar da muke ganin yadda abubuwan suna ta ƙaruwa, diba da yadda bayanai suke ta nuna al'amuran suna iya taɓarɓarewa.